Ke? Me haka?
Dan Allah dan Annabi ki taimaka min da katifa guda ɗaya na kwanta. Kaina ciwo yake min.
Ke yanzu dan baki da kunya ina baccin zaki zo ki tada ni bacci? In kika bari na tashi zan saba maki, kina ji na ko? Kuma idan kika kuskura kika bar sarauniya ta tashi bacci, kin san me za ta miki? Bace daga nan da Allah. Bace daga nan. Ke! Zo mana zo ga. Zo, wata ce ba ta da lafiya, da Allah zo ku ɗauke mana ita a ɗaki kar ta sai mana ɗaki.
Ba ta da lafiya. Okay, I'm coming.
Wannan ko me yake damunta?
Ai ga ta nan tana yana da kyau. Ka san waƙa a baki shi ta fi daɗi. Kuma kai haka kake ba tarbiyya, kake zuwa mutane ko sallama babu?
Me yake damunta? Ki kai ta clinic a bata magani.
Na ce ku fito da 'yar iska waje, ku za ta kwanta ta yi wa lambo, ce ba ta da lafiya? Kar ki taka ni, kar ki kwaɓa. Au, dole gafara ca. Dube ta. Rufe mana baki, dole dube ta. Shaka tafi traveling agency. Rufe baki, kukan me kike? Kwanta. Rufe baki, ba za ki rufe ba? Ba za ki daina kuka ba?
Me haka?
Kaga malam, dakata. Ka tsaya a matsayinka na shugaban gandurobobi, amma wannan ba business ɗinka ba ne. Wannan abin da ya shafe mu ne, ba abin da ya shafe ka ba.
Ya mare ki? A'a, ba za ki rama ba? Kina kallon shi ya mare ki, kin yi shiru kin riƙe fuska ya mare ki? Kina kallon shi kina ci gaba da riƙe fuska kina ya mare ki, ba za ki rama ba? A gaskiya ba zai yi ba.
Ita dai ba za ta iya mari na ba, ban sani ba ko ke za ki gwada.
Ai bai wuce kai ba a mare ka ba, ba na abu ne. In marin kake so ai za ka samu in dai a gidan nan.
Ko za ki rama ne? Bismillah, ga fuskar in za ki iya rama.
Dora.
Kamare ni saboda wannan 'yar iskar.
Ashe dai ku ƙananan marasa kunya ne. Ko kin ɗauka cewa ni ma ina da raunin ne kamar kishiyar taki da kika kashe? Ko kin ɗauka cewa ni jaririnta ne da kika shaƙe har sai da kika ga ya daina numfashi a duniya? Ko kuma ni lusarin mijinki ne wanda ya tsaya jiranki har sai da kika fito daga gidan yari kika watsa masa asiri sannan kika
Wow! Amma ka burge ni da ka haddace waɗannan abubuwan a ƙwaƙwalwarka. Amma ina son in sanar da kai, ka jira ranar da zan rama marin nan a cikin gidan nan akan wannan yar iskan.
Wallahi za ta rama, wallahi mari dai za ka tashi. Wannan aikin mu ne ki ba mu.
Ke kuma.
Ke ba dan kuma ki je ki ƙara ɗaya, ki ya saki ɗauki ɗaya.
To.
Yau ko za ki kai dare a nan sai kin gama shi, dun ba ni na ce ki kashe mijinki.
Haka kawai? Eh. Eh. Haka kawai?
Ke, ina son ki sani ni zan kakkarya ki, zan kakkarya ki gaya miki.
Ke sai in kora maki Bismillah, shege ka fasa dan halak sai kallo.
Ba ni na ce ki kashe mijinki ba.
Yawwa.
Sisi condemn kashe ku za a yi.
Mun kashe Mun kashe
Shi yasa ban da lokacin magana da ku. Kashe ku za kun zama condemn.
Ƙarya kike wallahi.
In kun jawo shi, me yasa kuka zama criminals?
Ƙarya ne wallahi.
Kun kashe miji, kun ca kun abun nan. Kun kashe yara.
Wallahi ƙarya ne, ba wani shege.
Haka za a kashe ku, a kashe banza.
Ƙarya ne, ba wani shege a wajen nan.
Ba abin da za a yi.
Duk wanda ya ce mana kula za mu ce mai tas.
Ka san sun riga sun kusa mutuwa, shi yasa ba su da wani abu, shi yasa kaga bana kula su, ka daina kula su.
Ba su da amfani ai. Ba su da
Wannan an riga an gama da su ku.
To ba sai ki kai mu kafin mu mutum ba? Ba sai ki kai mu ba kafin mu mutu? Tunda zaman ki muke.
Mu tafiya. Maza maza. Ah, har an gama an kai ke har yanzu kina na abu ɗaya?
Banza a banza guguwar rani.
Ke kuma ki sani, gidan yari kowa zaman kansa yake yi. Mai ƙarfi shi ke yin mulki. Idan kika tsaya kina tsoron su, za su raina ki, kuma ba za ki taɓa zaman lafiya ba. Da haka sai kin dage kin kwaci 'yancin kanki. Ki ƙoƙari ki zama uwar gidan kanki. Kar ki bari wata ta mulke ki.
Na gode. Ta so ƙyale su.
Kai ba kai kaɗai za ka sha ba. Gani akwai mutanen da za mu iya kyalewa a wajen nan. Kullum ina ja maku kunne, duk mutumin da ya ce maku a wajen nan ku ce mai cas, tunda ba tsoron mutum kuke ba kuma ba zaman mutum kuke ba. A'a, akwai abin da mutum ya isa ya yi maka in ba Allah ba? Ai babu hajiya. Kuma lahiran nan.
Ki yi tunanin abin da zan miki gaba idan har hannun ki ya ƙara ganganci taɓa ni a gidan nan. Ba ma ke kaɗai ba, da duk wanda ya ƙara gangancin taɓa ni a cikin gidan sai ya ga abin mamaki. Na sai na nuna miki cewa shayarwa ne kuma sai na kafa gagarumin tarihi a cikin wannan gidan.
A raba musu daki. Idan ba haka ba za mu samu mummunan labari.
Sa, abin da mamaki. A ce har an samu ya faɗa da Raskatu?
Mamakin da kike yi zai iya zama kuka idan ba mu ɗauki mataki ba. Sanin kanki ne Raskata ba ta da mutunci, ba ta da haƙuri kuma ba ta yafiya. Shi yasa ba na so a riƙa haɗa su ɗaki ɗaya da wanda su.
Wannan gaskiya ne.
Tunda ka fahimci haka sa.
A raba masa ɗaki kawai shi ne mafita.
Sa, in za a raba su, wa za a fitar a cikin ɗakin?
Kawai ki ɗauke Mira, ki sama mata ɗaki ta kaɗai kawai.
To shikenan.
Haka saurara, kowa wajen zamansa.
Shigo nan aka ce.
A kai baba. Shiga nan kai. Shi ya shiga nan.
Shiga nan aka ce. Can.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Na gode da kulawar da kake nunawa a gare ni.
Kar ki damu, ai kina buƙatar kulawar.
Duk da haka ya zama dole na gode maka. Saboda kai kaɗai ne kake nuna kulawa a gare ni. Da a ce ina da masu kulawa da ni kamar ka, da ba abin da zai kawo ni wannan gidan.
Haka ne. Za ki iya kira na da suna Nura Ahmad.
Ni kuma sunana Amira.
Na sani ai, dan na duba personal file ɗinki na gani. Na ga laifin da ya shigo da ke cikin gidan ba mai sauƙi ba ne.
Wai wancan bakin munafikin, wai me yake nufi da wancan yarinya ce? Ai kuma me yake nufi da ita gashi kin gani? Wallahi. Gani wannan mutum ba ƙaramin munafiki ba. Amma kuma za mu magani shi gidan nan da kullum yana nan maka. To da me ta fi mu? Ni da Allah ko ba na cin abinci yadda muka.
Ban taɓa jin wani ya fita daga wannan gidan ba. Ko me yasa haka?
Eh, ya danganta da irin laifin da ya shigo da kai cikin gidan. Akwai waɗanda suke CC condemn, akwai waɗanda suke waiting trial, akwai waɗanda suke jiran shekarun da za su yi su fita. Idan kika ga mutum a wajejen da kuke, to in kin ga ya fita a cikin gidan nan, to sai dai gawarsa, amma ba da shi ya fita da ransa. Na lura da cewa kina cikin damuwa. Ba kya cin abinci. Kuma kina yawan kaɗaicewa ke kaɗai. Abin da nake so ki sani shine gidan yari ba a masa haka. Kina buƙatar ki ƙirƙira wa kanki farin ciki. Ki riƙa cin abinci, yana da matuƙar amfani. Kin ji ko? Dan ba haka ba za ki samu matsala. Idan kina neman wata buƙata, ki neme ni, kamar yadda na gaya miki sunana Nura. Zan neme ki zuwa wani lokaci, ina so in ji cikakken tarihinki in ba za ki damu ba. Kin ji ko? Lallai idan har ya tabbata labarin da kika bani game da ke gaskiya ne, to gaskiya ba a yi miki adalci ba. To amma tambayar a nan shi ne, waye ke da alhakin yin haka? Sai dai idan akwai wani abu a ƙasa.
Ni ma kullum abin da nake tunani kenan.
Babu komai. Ko ma wane ne shi, Allah ya fi shi. Kuma Allah zai tona masa asiri a lokacin da kaidansa ya cika.
Ko ma waye, ai shi kenan. Ga duniyar nan ta ishe shi, zai yi duk abin da zai yi da ita.
Me yasa kika ce haka?
Saboda ka ce duk wanda ya shigo nan baya fita.
Haka ne.
Kaga kenan nan zan ƙara rayuwata tunda babu wanda zai gano ni a waje har ya gano cewa ina da gaskiya.
Allah ya san halin da yake ciki, kuma shi zai kare ki kuma ya taimake ki. Ke dai kawai ki ƙarfafa addu'a.
Insha Allah.
Duba da yadda muka saba da juna kuma gashi har mun fara shakuwa. Zuciyata ta fara kawo min wani sabon yanayi, yanayin da bata saba kawo min shi a cikin zuciyata. Kuma ina jin wannan yanayi ba yanayi ba ne da zai amfane mu gaba ɗaya.
Menene shi?
Soyayya.
Soyayya.
Zuciyata ta fara samun wata. Kuma wannan watan ba wata bace illa ke. Zuciyata ta gamsu da cewa zan iya yin soyayya da ke na har abada.
Ta yaya hakan zai faru? Bayan duniyar da kake ciki da wacce nake ciki suna da tazara mai nisan gaske.
Ki sa a ranki za su kusanci da juna. Ya kamata ki tashi ki tafi saboda ba na so sauran prisoners su fara saka miki ido.
Sa. Wai wancan shugaban gandurobobin da yake shishige ma wancan yarinyan, wai me yake nufi ne tukunna?
Ba za ku yi aiki ba, kun zauna sai dai ku ci ku yi dinga tuso shi, ta tuso shi a guri.
Ki tashi ki je ki cigaba da aikinki.
To shikenan, ka kula da kanka.
Ke ma haka.
Dube ta.
Me yake nufi dai ta ko da ya wuce yana son ta? Kullum ina nan manne da ita.
To ai da in ba ku gane ba, ai da bai yawan binta. Yanzu ne yake yawan binta.
Ku ba za ku yi aiki ba, kun tsaya ko?
To in ba haka ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai mun keta yarinyar nan a gidan nan, ba za mu ɗauka ba wallahi.
To ai ba ki sani ba.
Yawwa.
Duk kwakwasa. A nan zai barta dan a nan za ta mutu.
To kin ji rabo ma kenan.
A nan za ta mutu.
Aha. Yawa.
Ai sai yayi.
Ai ba ku sani ba, yarinyar nan dole mu sassaita mata da zama a cikin gidan nan domin gatan yana neman yin mata.
Wallahi tallahi.
To ke ina zaki?
A'a, to ba dalili ai mu ma mu buɗa.
A'a, mun tashi aiki mu ma.
Inda ka aike mu.
Mun tashi aiki.
Eh?
Kake wani tambaya ina za mu ka inda muke son zuwa za mu.
Na za ki mama?
Ewe.
Yi haƙuri da abin da zan gaya maka. Ina so ka manta da ni. Ka kuma cire ni a ranka. Domin ba zan iya wannan rayuwar yaudarar junar da muke yi ba.
Abin da nake so da ke, in ma akwai wani abu ne da ya faru, ina so ki kwantar da hankalinki. Ba a nan ya kamata mu yi magana ba. Ki same ni a inda muka saba yin magana cikin kwanciyar hankali ki domin mu fahimci juna.
Na ce ka ƙyale ni ko ana so dole ne?
Yasa, Amira tana son magana da kai. Yasa.
Oga Nura, ka yi haƙuri da abubuwan da na maka. Ka yi haƙuri da abubuwan da na gaya maka. Na gaya maka su ne bisa zaton da na yi. Soyayya da kai za ta zame min damuwa. Ka ga idan na yi zurfi cikin son ka, kuma na zo na rasa ka, ka ga abin zai zame min biyu kenan. Shi yasa na faɗa maka abin da na faɗa maka. A zatona zan iya yin haka. Sai daga baya na gane cewa ba zan iya ba, domin ka zame min wani ɓangare na jikina bisa sabo da juna da muka yi da kai. Da za a tambaye ni burina, bai wuce in ce zama da kai ba.
Kai, me aka samu? Babu shakka wannan rezar na Riskat ne. Sai dai ban san wa yake so ki kashe da wannan kayan.
Wanda tsautsayi ya faɗa kansa.
Ku zo ku tafi man da ita ɗakin horo.
A daina taɓa ni kana da ke magana kina ta da ne da taɓa shi. Za ta tashi ko sai ta tashi? Ki rufe min baki. In ta kifa. Za ta isa? Matsayi gaba. Kina da niyyar tafiya ko kuwa sai na ɓata miki rai ƴar renin hankali? Eh? Ki ɓata miki rai ƴar renin hankali.
Ina fatan kina nan lafiya.
Shi ne fatan da nake maka.
Amira, na fahimci damuwarki, amma ina so ki sani cewa ban yi zurfi a cikin soyayyarki ba har sai da na samu hanyar da zan magance ta. Wannan shi ne dalilin da ya sa na kira ki. Ina so ki bani dama mu yi aure.
Aure fa ka ce?
Ƙwarai kuwa, aure.
Kana tunanin mutanen da suke cikin irin wannan duniya tamu, ta yaya za mu yi aure bayan babu waliyai? Idan har muka yi aure a cikin wannan gidan, har Allah ya sa maka aihu, me sunan 'ya'yanmu kenan?
Yan prison.
'Yan prison? In dai ko haka ne, rayuwar aure bata kamace mu ba a cikin irin wannan yanayi. Gaskiya bana buƙatar irin wannan.
Amira, ki daina faɗin haka. Ni zan iya zama da ke a cikin kowane iri.
Kada ka yi wannan gangancin, don rayuwarka tana da ‘yanci a kan tawa. Ka gaya mini wane sauran farin ciki nake da shi bayan kai kana da ‘yancin da za ka je duk inda kake so. To ni fa?
Ki daina faɗin irin wannan magana. Tunda har Allah ya bani ki. Ki ɗauka cewa kina da komai kuma baki rasa komai ba. Da haka ki ɗan ƙara min lokaci. Ni zan nemo mafita insha Allah. Na samar mana matsalar da za mu iya magance matsalar mu da ita. Duk da cewa ni ma ni kaɗai nake yawo a cikin duniyata kamar ke. Sai dai ni ina da ikon zuwa duk inda na ga dama, in ci abin da na ga dama, in yi abin da na ga dama. Amma dai ba ni da wani ɗan uwa na jini wanda zai iya rasa ni. Ni ma ba ni da shi wanda nake tunanin idan na shiga wata matsala zai iya shiga damuwa. Idan har akwai wani abu da nake da shi a cikin rayuwata, bai wuce aikina ba, kuma shi zan iya haƙura da shi saboda ki.
Kada ka hukunta kanka da soyayyar wacce bata kai ka gata ba.
Babban gatan da na samu a rayuwata shine samun ki. Domin tun lokacin da na rasa dangina shekara 10 da ta wuce, ban ƙara samun wani ko wata wanda ke ɗebe min kewa ba ya sanya min farin ciki sai ke. Ko da na bar wurin aiki na koma gida, bani da abokin hira. Don haka a shirye nake da fuskantar kowace irin ƙaddara ce akan soyayyarki, akan dai na rasa ki. Na sama miki aiki a ɗakin da muke ajiye gawa, kuma yau za ki fara aiki. Don haka akwai wadda ta mutu. Idan kika shiga, bayan an gama saka ta a cikin akwatin da za a fitar da ita, kada ki fita, ki samu ki ɓuya a cikin ɗakin. Bayan kowa ya fita, ki ƙoƙari ki shiga cikin akwatin gawa. Za a fitar da ke tare da gawan aje a binne ki. Ni kuma zan yi ƙoƙari bayan minti 5 ko 10 kafin ki wahala, zan zo in tone ki in fitar da ke. Kin ga idan ya so sai mu fita can wata duniyar mu je mu ci gaba da rayuwar mu ta inda babu wanda ya san inda muke.
Da a ce wannan mafarkin naka zai tabbata, da na fi kowa farin ciki. Ta yaya zan yarda a saka ni a kabari? Ina nake da ƙarfin zuciyar da zan iya aikata haka? Kada mu yaudari kanmu. Soyayyar da muke bata dace da mutane irinmu ba. A kullum ina mai tabbatar maka da cewa gatan da kake da shi da wanda nake da shi suna da bambanci mai nisan gaske. A kullum ina mai gaya maka cewa duniyar da nake ciki da wacce kake ciki akwai bambanci. Don haka ba zan yarda a sanadina ka rasa komai ba.
Ki daina faɗin haka. Na faɗa miki ba ni da wani abu da zan rasa a rayuwata da ya wuce aikina. Aiki kuma duk inda na je a wata duniyar da muke ciki zan iya neman aiki kuma in samu.
Ka yi haƙuri. Ba zan sake sa kaina cikin damuwa ba. Ina buƙatar na canza tarihin rayuwata daga Amira da aka sani a baya. Ina so duniya ta ɗauka cewa Amira da aka sani a baya ta haɗe da mutuwa. Wannan wata Amira ce wanda ta samu wanda zai canja mata ingantaccen rayuwa.
Ko ba komai, ina so na rayu da wanda shine na fara so. Nake mafarkin mallakarsa a matsayin miji. Ko da na mutu ban mallake ka ba, zan yi farin ciki da cewa ba hukuncin zaluncin da aka yanke min ba ne ya zama ajalina.
Na faɗa miki, mutuwa ce kaɗai za ta iya dakatar da ni daga mallakarki. Don haka ki yi abin da na faɗa miki. Ki ƙoƙari ki je ɗakin gawar yau, don idan ya wuce yau, ba lallai a sake samun gawa cikin kwanakin nan ba.
Insha Allahu zan yi kamar yadda ka ce.
Ah, wace ce wannan?
Ni ce.
Ina zuwa haka? Da tsohon daren nan.
Oga Nura ne ya ce in je in wanke ɗaki.
Ɗaki. To ai ba a ɗauke gawa ba. Za ki je wani wankin ɗaki. Kuma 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 kuma. Gobe idan an ɗauke gawa sai ki je.
Me yana ki fitowa daren jiya? Ko har yanzu kina gani ba zan iya kula da komai ba ne?
Idan ban yarda da masoyina ba, da wa zan yarda? Na Na iya ƙoƙari na ga na fito, amma hakan ya ci tura. Kasancewa akwai idanu a kaina.
Na fahimce ki, na fahimta. Ki yi ƙoƙari next time ki fito.
Insha Allah.
Sai ki yi tafiya.
Barka lafiya.
Ki kula da kanki.
Insha Allah.